Mai gidanka.
Awa na.
Muna jihar Nasarawa kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma Ali Kanin Bello na nan. Kuma Dogo Mai Takwasara ya doso domin wato ya ce ya ga Ali Kanin Bello yanzu faɗuwa yake shabare zo dora mashi lissafin shi ya tashi a yanda ake. To ina ga ko Ali ya shigo ba zafi Najeriya ya zo dogon ya tashi, ni ba sani ba yanda aka yi. Ga dai Ali, ga kuma Mai Takwasara. Kuma wani abun mamaki shine cewa har yanzu ba an kasa gane kisa nawa ne tsakanin Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello. Har yanzu wannan gadama an kasa raba ta. Ali ya ce a kawo bidiyo, Mai Takwasara ya ce a kawo bidiyo. Amma dai ga Ali. Ali, tsakaninka da Allah, kisa nawa ne tsakaninka da Mai Takwasara?
Ban sani ba.
Kai ma ka tabbata baka sani?
Ban sani ba.
Amma kamance saboda tsabo wanda naka ne ya fi yawa ko rashin ne fi yawa?
In dai shi yace duk wani ɗauka ai wani biyu na kallo ba, in dai shi na shi yawa shikenan, amma dai ni na manci wallahi.
Abin da yasa kake cuta, abin da yasa kake cuta Mai Takwasara, ana ganin lokacin da ka fara bi lokacin YouTube yayi duniya ta yi sauri ta tashi.
Lokacin da mun kai dambe da shi ana yi.
Ana YouTube.
A inda muka fara dambe da shi, inda muka fara dambe da shi, garin su muka fara dambe da shi. Nan Makera. Kai wai nan Bunza, wani gari na nan, wani gari na nan ƙauyen Bunza, wani gidan wani ɗan majalisa ne da. An gaji damben biki.
A jihar Kebbi kenan ma.
Iso Jango she kai mu wurin. Nan mun ka tambaye shi, nan mun ka fara dambe, nan mun ka fara dambe da shi. Nan mun ka fara yin dambe da shi. Allah ya ba shi nasara kaina. Nan garin su ni garin su na fara dambe, ni duk wanda nace maka Allah ɗaya na sa buga ma jamus dambe. Ni ƙasar gurin ma da tashi. Ƙasar gurin ma ne yi wayo. Kuma wanda ya hita da ni, kuma shi wanda ya hita da ni gurin ma na kuma da ni ya hita ya dawo da ni ya wada duk wani makaɗi da zai ci ya wada da ni ko kuma wani dan dan mai ci ya wada da ni, ƙarya ta yake in dai ba mutum guda na ba. Isu Jangon Gairi. Isu Jangon Gairi shi ya hita da ni. Kuma shi ya ɗauke ni inda uwa dan ɗan uwana na kamar in ci uba na gari ni. Shi ya yawo da ni ya tun daga bakin Birnin Kebbi, Bunza, Mai Dahini, Gada Tuga, Ɗakin Gari, Alelu, Bagudo.
Za ko kai yaron mota ne kam.
Ba ma duk waɗannan garuruwa ba inda
Kamar inda yaron mota jama'a kai kake zan samu ƙauyuka.
Mai kurhona. A gwada. Tun mun zauna nan garin, duk wanda ɗan damben gurin maɗa babu wanda bai san garin nan ba. Duk yankin wannan dajin babu inda ban zauna ba, sai ni wajen shekara 1 da wata 8 ina zama can ko gidan wanzuwa.
A tun a lokacin kisa ya fara shiga tsakanin ƙarshe ya buge ka buge.
A lokacin da ya buge ni can shi ka samun nasara kaina.
Yau a wannan gaban ya ce ya ma kisa bakwai kafin lissafi ya ɓace mishi, me gaskiya batu?
Ya kisa bakwai.
Eh, kafin
shi ka bace ko ni ka gane ni tsakanin shi maganar lissafi shi. Saboda shi yanzu ya zama ɗan uwana, ka gane. Ya zama abokin neman abinci na. Babu magana zan cewa wai in ce wai na mai kisa kaza ko dami, amma su jama'a yan kallo su za su faɗi da ni da shi wai wani yawan kisa. Kuma ka gane yawan kisa daban, kisa daban, rashin yawan kisa su daban. Dai duk abin da ka dibi akwai kisoshin da za a yi ma, akwai kisa da za a yi maka wai za ta linke biyu, akwai za a yi maka guda ta sai ta linke biyu, akwai wanda za a yi maka uku ta wai Ƙwaya ɗaya amma sai ƙarfin 10.
Kwaya ɗaya ce.
Ka gane, ka ga misali kamar yanzu irin kisan da Sangon ya yi man, yanzu in kisa 100 ni mai Ni wala ban huce ba.
Eh, yawa. Baka huce ba. Ɗaya
In dai ba ganin ni kawai bai iya tashi ba.
Kai ma.
Yawa.
Na ba
Kuma yanzu kaga shi babu alƙawari, kaga na bige shi zama ni a gaba ne misali.
Eh, a da.
Ko yanzu.
To ai misali in ka auna da irin wannan kisan da kai magana kai ma.
Amma kaga yanzu ya ma yanzu shi a gaba ne. Ka gane ko gane ba, duk kisan da zai mai yanzu gani kai ba ɗaya take ci in magani ne ya yi warwar sai yana ya to ka gane to.
Mai Takwasara kai.
Amma abin da ka so a gane.
To kalmin wanda kai Mai Takwasara a nan za a sata misali.
Shi
A nan wanda ke a nan za ka ce ne za ka aishi wannan Wanda
ai shi kisa nawa ne mai wadda ta ce in 100 ne mai lafiya.
Yawa, wannan kisa kai Mai Takwasara a nan za ka anshe ta amma
Shi ne azawa in ya maki kisa bakwai ta ya maki kisa bakwai bai mai kuɗi ba. Wanda ne mai yanzu ai ta gama.
A guda nawa za a anshe ta wannan?
Ita wannan ta biyu za ta ko uku.
Gurin watsa mutum gurin watsa mutum gurin watsa.
A ai shi ka ga ni abin da ya samu ana magana gurin maɗa. Gurin maɗa yana da iyayen gida.
Yanka da iyayen gida ina zuwa.
Ka gane, ba na son in yi abin da za a ce wai gurin maɗa. Saboda yanzu na cikin halin da ke ciki taimakon da gurin maɗa ka bani. Arewata ma wasu ba za su bani ba.
To ina zuwa, ya za ka buge Mai Takwasara? Ina zuwa, duk wani uban gidan hauka ne ka buge Mai Takwasara ka nan gurin maɗa shi to.
Ba ko cikin gurin maɗa ba ko ka san dogo da fasara ba.
Haka ma ko aljamu ba ko
Ko a jama'a ɗin ba ko ka san alaƙa Bello.
Haka dama take yi.
Ka gane, a kudu ɗin ba kowa ka san alaƙa Bello ko kowa ka san abun. Dole sai ka yi masoya, sai ka yi maƙiya. Annabi Muhammadu ma ya yi maƙiya kuma ya yi masoya wale cikin gidan kuma. Akwai wanda bai ki ni cikin gidan ma akwai wanda bai ki hannun hannun aka In na buga akwai wanda duk nasara bai son mara samun nasara.
Da ka motso. To haka da rayuwa take.
To kun to ko gani ba yanzu mu gane ni dogo dogo dan uwana na abokina na amini na mun zama kamar tsintsiya, tana iya yiwa kila ɗana ya ga ɗiya ta yana so ko kuma ɗana ya ga ɗiya ta ce na so.
To in za a yi in aka tashi wannan auren zan kawo kisoshi guda uku in ginda ya sa a wajen da
Dauci dauci.
Masu kallo, muna nan a jihar Nasarawa, kuma a ranar Lahadin nan za a fafata ajo na wato a da ɓangaren Gurma da kuma Ali Kanin Bello a shirye yake.
Ga lawalin shi, ga Babu Alkawoje, ga Sumanu, ga sauran jerin gwanan 'yan dambe irin su Garko.